Baba Suda, Sarkin Labari.
Wata uwan marayu da ta daɗe tana walagigi a gidan haya, daga baya kuma Allah ya yanke mata, ta roƙi gwamnan Kano ya kawo musu ɗauki.
To yanzu a lokaci ɗaya aka ce za a zo a rushe. To dan Allah dan Annabi muna nema gwamna.
A hannu guda kuma, shugaban ƙungiyar uwar marayun da rusau ɗin aikin titi a yankin Zaura Babba da Zaura Ɗan Baba ya shafa ya ce adalcin gwamna suke buƙata.
Wannan aiki ci gaba ne zo mana gaba ɗaya. Amma ganin ci gaba kuma ya zo, muna buƙata gwamnati mai adalci da ta mana adalci.
Ita kuwa wata ɗalibar jami'a tsintar Talatar ta a Laraba sakamakon wani lakcara da ake zargin ya dama mata salalan tsiya.
Wannan shi ya jawo ma har aka yi doka wadda ake kiranta Sexual Harassment of Student Prevention and Prohibition Bill 2025.
Masu iya magana dai na cewa ƙarshen tuka tiki tuk, domin kuwa tusa ce ta ƙurewa bodari. Kasancewar kotu ta yi umarni a kamo mata DSS ɗin nan da ake zargi da cin zarafin walida. To shi ma fa wani mai unguwa an zargi cewa ya ci tafi ƙarfin cikinsa, domin yanzu haka ya gurfana a kotu har ma an yi umarni a tsare shi a gidan ɗan Kande. Muna kuma tafa da fanninmu na halittar cikin bil'adama. Ku dai kawai ku biyo mu don jin yadda za ta wakana idan muka shiga cikin shirin. Mai sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake haɗuwa ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda.
Sarkin Labari.
Wanda ke ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Ni dai sunana Abubakar Sabo, kuma da yardar Allah ni zan jagoranci gabatar da shirin na wannan lokaci. Kafin kuwa mu shiga cikinsa, za mu fara da labarai a taƙaice.
Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama mutane shida da ake zargi da hannu a harin da 'yan daba suka kai kasuwar sayar da wayoyi ta Farm Center bayan rikicin da ya barke a unguwar Gyaɗi-Gyaɗi a ranar Litinin. A nan kuma ƙungiyar kwadago ta ƙasa NLC ta ce ko albashin naira miliyan 1 ake ba wa kowane ma'aikaci ba shi da amfani idan har ba a samu daidaiton darajar naira da kuma inganta yanayin tattalin arziki ba. Daga ƙetare kuwa, rundunar sojin ƙasar Ghana ta yi ƙarin haske game da musayar wuta da aka yi a tsakanin wani ayarin dakarunta da wasu 'yan bindiga a garin Bundiri da ke kusa da iyakar ƙasar Burkina Faso. Daga sashen labarai, Aisha Tukur Fagam.
Sannu da ƙoƙari mai labarai. Daga karatun labaran ne kuma za mu je ga ra'ayoyin da kuka turo mana kan jigon rahotannin shirinmu da ya gabata, wanda ya duba kan wasu sabbin kalmomi da wasu daga cikin yara ke amfani da su a yanzu, wanda suke ɗauka a cikin fina-finan Indiya wanda aka yi wa fassarar Hausa, har ma a wasu lokutan suke kwaikwayon faɗan da ake yi a ciki. Tare da zakada Nasir Khalid Abubakar.
Cikin sakonnin ra'ayoyin da kuka turo mana, fara da saƙon Kabiru Yakubu Burumburum, ya ce waye tabbas su da haka wannan abu yake faruwa, fatan mu Allah ya shirya mana yaran mu. Maryam Muhammad ta ce bana taba barin yarana su kalli fim ɗin Indiya kowanne ne. Karibun Lahi Abu Affan ya ce Baba Suda, ni kaina na yarda da ku wajen mazgo mana labaran duniya. Ra'ayin Abdullahi Wali Ciki cewa ya tabbas Baba Suda haka abin yake, wani lokacin ma har da ƙananan yara. Ya kamata dai iyaye kusan irin fina-finan da 'ya'yanku suke kallo. Mu je ga ra'ayin Maryam Ɗanliti da ta ce ai kuwa haka za ka ta ji a bakunansu, ni kam ba na iya faɗa. Awwal mai shayi Ikara kace ha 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 Baba Suda, komai da ruwanka. Kalmar sambada tana min daɗi, amma fa hakan yana taɓa ainihin sunan kalmar ta Hausa. Sabi'u ɗan Hajja, da naka ra'ayin zamu karkare da kace Baba Suda, ai wannan kalmar ta mamaye bakunan yara, sai dai fatan Allah ya shirya zuriya.
An gaida Nasir. Jigon rahotannin shirin na wannan rana zai duba ne kan yadda wasu daga cikin al'ummar da aikin titi a garuruwan Zaura Babba da Zaura Ɗan Baba da wani ɓangare na Rangaza da kewaye da sauran garuruwan da ke yankin ya shafa. Al'ummar dai sun koka kan a taimaka a biya su haƙoƙinsu, kasancewar har sun fara galabaita sakamakon rashin biyan nasu akan lokaci, duba da cewa mafi akasarinsu masu ƙaramin ƙarfi ne. Don haka suke roƙon gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf da ya shigo lamarin domin samu haƙoƙinsu Tunda dai shi mai tausayi ne da jin koken mutanensa.
Gaba ɗaya ma dukan al'ummar da aikin titin nan ya shigo, muke kira da mai girma gwamna a taimaka a saurari koken wayannan al'umma tun daga ɗan zaki Haɗeja har abin da ya kai tollgate na ɗan batta. Wannan aikin titin haka ya fita, an baje filayen mutane, wanda a sanadin baje wannan filayen mutane akwai mutane ɗaya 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 sama da mutum biyar ko shida wanda wallahi ba sa raye, sun mutu, sun samu stroke.
Sunana Alhaji Habibu Umar Muhammad. Mu nan muna daga cikin wanda muke dan saya mu sayar na gonaki da filaye a nan. A yanzu haka ina da fili da kanwaye a nan wanda sun shiga cikin hanyar ringa waɗannan. Kuma har yanzu gwamnati bata ce wani abu ba. Kiran da za mu yi ga mai girma gwamna da mukarrabansa, da Allah su taimaka su wannan hanyar ta ringa waɗannan da ta shafi wannan gari na Zaura Babba da Zaura Ɗan Baba da sauran garuruwan da suke kan wannan hanya.
Su ma wasu mata da abin ya shafa sun magantu, cikinsu ma har da uwan marayu wadda ta ce ta daɗe suna yawon haya, amma daga bisani aka jikanta aka sama mata gidan, kasancewar akwai marayu har guda tara a tattare da ita. Amma da mamakinta, tun bata miƙe kafarta a gidan ta fara shan roman demokaradiyyar gidan ba, aikin titin ya awon gaba da wani ɓangare na gidan. Lamarin da ya sa da ita da waɗanda abin ya shafa suka shiga halin ni'yasu.
Ni ce Hauwa Sha'ibu, uwar marayu. Sanda mijina ma ya mutu, ya'ya tara ya bar mu. Ɗan wata titi tausayi na, muna gidan haya, ta siya mana gida. Suka dawo gida, sai na to gidan ya mana kaɗan, shine dalilin da sa muka zo na muka sai fili muka gida. Ko gyara shi ba mu ba, in dai aka je gidan za a ga yanda gidan namu yake. To yanzu a lokaci ɗaya aka ce za a zo a rushe. To dan Allah dan Annabi muna nema gwamna da wakilansa, dan Allah dan Annabi a taimaka a dubi idon marayu a tallafa mana. Ba mu kaɗai mana masu marayun nan, suna da yawa.
Ni ma gidana ne da filina na marayu da aka mutu aka bar mini, kuma marayun suna da yawa, su takwas ne. A ciki nake, gidan ko gyara ba shi da shi, muna ciki da shi aka auna, ba a ba mu ko biyar ba, a ce mu komai ba har kawo kuma mu yanzu abin da za mu kai bakin salatin mu ma ana nema a ƙarfafa. Ina kira da mai girma gwamna don Allah ya duba ya taimaka da idon rahama a inda Ubangiji Allah ya taimake shi, mu ma ya taimake mu, zo ya ga yanda ake aikin nan, don Allah dan Annabi ya shiga ya duba ya gani.
Bari Salisu Imam ne shugaban ƙungiyar ta waɗanda aikin titin ya shafa, ya ce tun bayan faruwar lamarin al'umma da dama suka shiga cikin mawuyacin hali, don haka suke buƙatar adalci a cikin lamarin.
Daga gwamnati na biyan haƙoƙin mutane wanda wannan aiki ya da gidajensu da filayensu da gonakinsu, yankin Zaura Ɗan Baba, Zaura Babba, Yusawa da wani yanki na Rangaza. Da farko da aka zo bayan mun tsinci kanmu, mun ga suna wannan aune aune jama'a, dama muka ce ba za a iya yiwa wani mutum daban itinkari wannan abu ba. Sai muka yi sauri a junanmu, muka busa usur, muka kira wa kanmu, muka kafa ƙungiya. Duk da abin da zaka tafi kai kaɗai ba a kalle ka ba, idan kuka tafi da yawa za a kalle ku, za a san kuma me manufar ku. Wannan aiki ci gaba ne zo mana gaba ɗaya, amma ganin ci gaba kuma ya zo, muna buƙata gwamnati mai adalci da ta mana adalci wajen biyan haƙoƙi wanda wasu abin da yawa da sai daga cikin mu ba wasu ne da kansu ba, wallahi gado ne na marayu aka bari suke wakilta suke tsare musu.
To duka dai akan abin da ya shafi jigon na wannan rana, mun yi tsakure kan wani bayani da shehin malamin nan a nan Kano mai sanye da riguna da dama da suka haɗu da ta malinta da siyasa da kasuwanci da sauransu. Wato shehin malami Ibrahim Khalil ya yi a wani taro da aka yi wanda yake bayyana muhimmancin shugabanci in aka samu adalci a ciki.
Shi abin da ke nufi da adalci shine kowane lokaci ka yi abin da ya fi dacewa, sanin yadda za ka aikata kowane abu a kowane lokaci.
Duk da dai cewa a hannu guda Suda ya shiga ya fita don jin halin da ake ciki a ɓangaren gwamnati. Ya kuma yi nasarar zantawa da wani kusa wanda ya ce ai wannan lamari tuni an riga an gama, su sha kuruminsu, lokaci kawai ake jira. Kowa zai yi habzi da diyyarsa ba tare da ciwon kai ba. Dole je da mu alheri. To wannan dai shine jigon rahotannin shirin na wannan lokaci wanda tuni muka ɗora shi a shafinmu na Facebook Dala FM Kano, har ma jakada Abdulkadir Muhammad Tukuntawa ya leƙa shafin, kama kaɗan daga cikin ra'ayoyin naku da ya tsakuro.
Cikin jerin ra'ayoyin da kuka wallafa a shafinmu na Facebook da FM Kano, mu fara da ra'ayin Ɗahiru Abubakar Barkum da ya ce, "Subhanallah, to Allah dai kawo musu ɗauki." Sabitu Lawan na garin Dangoro ya ce, "Muna fatan gwamnati za ta yi musu adalci wajen biyan su diya, duba da halin tsadar rayuwar da muke ciki." Fa'iza Lawan Sheshe ta ce, "To subhanallah, Allah ya sa gwamnati za ta duba koken waɗannan mutane ta yi abin da ya dace, Allah kuma ya kawo musu mafita." To amin, Fa'iza.
Mudassir Aliyu Magasawa ya ce, "Asalam Baba Suda, tabbas ya kamata gwamnati ta samo musu mafita domin a sama musu wurin zama da iyalansu." Kamisu Bala Tsamawa bi Kami ya ce, "Fatan mu dai shine tunda hanya ce ta biyo ta gurin, to gwamnatin Kano ta yi ƙoƙari ta biya su diya. Allah ya kawo musu ɗauki." Aminu Kano Mai da Garko ya ce, "Asalam Baba Suda, ya kamata gwamnati ta samar musu da wasu gidaje da za su zauna kafin a rushe nasu." Dini Zaki Kura da Kuka ya fara ce, "Subhanallah, tabbas Baba Suda, raba mutum da mahallinsa babu daɗi. Allah ka sauƙaƙa mana, amin." Akwai ra'ayin Usman Sani Inuwa da Musbahu Awake Tamburawa, har ma da Awwal Mai Shayi Ikra da Idris Muhammad Lamire da Zakariya Murtala Darmana da Sa'adatu Sunusi Zakirai, har ma da Faisal Salihu Dangoro, wanda lokaci ba zai ba mu damar karantowa ba.
To sannu da ƙoƙari, Abdulkadir. Bari kuma shirin ya yi tsallen bakaɗe zuwa jihar Jigawa, inda babbar kotun tarayya da ke zamanta a Dutse ta umarni da hukumar DSS ta miƙa jami'in nan nata da ake zargi da cin zarafin Walida Abdulhadi ga rundunar 'yan sanda domin ci gaba da bincike. Alƙalin kotun mai shari'a Hassan Dukko ne ya ayyana hakan a zaman kotun na wannan rana biyo bayan roƙo da lauyan walidan ya yi. Ga dai wakilinmu na jihar Jigawa, Nura Garba, da ci gaban labarin.
Da yake wa manema labarai ƙarin bayani jim kaɗan bayan fitowa daga kotun, lauyan Walida Abdulhadi da ake zargi wani jami'in hukumar tsaron DSS da cin zarafinta, wato Barista Kabir Adamu, ya bayyana irin abubuwan da hukuncin kotun ya kunsa da kuma nasarar da suka samu bayan miƙa ƙorafin rashin dawo da Walida gaban iyayenta da kuma gurfanar da jami'in a gaban kotu. Ha kuma ya ce bayan gamsuwa da irin dalilan da suka gabatar wa kotun kan wannan buƙata da ta shafi gurfanar da wanda ake zargi da kuma buƙatar iyayen nata, kotun ta amince tare da zartar da hukunci kan wannan buƙata.
Kamar yadda kotun magistrate court ta Hadejia ta bayar, wannan kotun ta tabbatar da wannan odar. Dole sai an bi umarnin wannan oda, an dawo da yarinya ga iyayenta. Shi kuma wancan ofisa da aka ɓoye, da hukuma ta ɓoye shi, sai ta dawo da shi, ta kawo shugaban hukumar rundunar 'yan sandan jihar Jigawa domin a gudanar masa da bincike na kwakwafi a gano laifuffukan da aka ayyana.
Haka kuma ya kara da cewa bisa binciken da suka yi sun gano cewa har kawo yanzu iyayen yarinyar ba su da cikakkiyar damar ganinta a duk lokacin da suke buƙata, dole sai da izinin hukumar tsaron ta DSS, abin da ya saɓawa umarnin kotu.
Ita ma yarinyar hukumar bata ba da ita ba, domin ta danka wa gwamna ne, kuma da ta danka wa gwamna da sharaɗin yarinyar sai ta zauna a Abuja kuma da ma'aikatansu a tattare da ita. Kaga tana hannun gwamnatin jihar Jigawa ne kawai a suna, amma a magana ta aikacewa da abubu da umarni da bayanai da komai da komai, bayanansu da komai da komai ake bi.
Da yake karin bayani, mahaifin Walida Malam Abdulhadi Ibrahim ya ce babban abin da ke damun su rashin dawo musu da 'yarsu gida domin ba ta kulawa a matsayinsu na iyaye, wanda ke zama babban ƙalubale da suke buƙatar gudunmuwar gwamnati.
Da wannan shari'a da aka mana yau, mun ji daɗin bayanin da alkali ya mana. Ban yi ido huɗu da ita ba, sakamakon ni ba a kai ni gurbin ta ba. An ce dai gwamna ya karɓo ta, tana hannun gwamna, amma kuma tana hannun DSS tunda su ne suke tsaranta. Kullum a cikin halin da muke ciki muna bala'in jin ciwon wannan magana, sakamakon ana ta ce mana za ta fito, za ta fito, ba ta fito ba.
Idan dai ba a manta ba, tun bayan faruwar lamarin ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da sauran al'umma ke ci gaba da cece kuce kan wannan batu, wanda har daga bisani gwamnatin jihar Jigawa ta shiga lamarin domin ganin an dawo da Walida gaban iyayenta, tare da neman ganin an hukunta wannan jami'i da ake zargi da aikata wannan laifi, wanda har kawo yanzu babu wata masaniya kan irin matakin da hukumar ta ɗauka kan wannan jami'i nata baya ga gurfanar da shi gaban kotu kamar yadda yake bisa tsarin doka. Nura Garba.
Dama masu iya magana na cewa kowa ya nagari kansa. To bai saro ya fa sai dai a karɓa da haƙuri, domin kotun za mu sake yi wa kome, inda kuma a nan wani lakcara aka zarga da nuna ƙwalamarsa akan wata ɗalibarsa 'yar shekaru 20 da haihuwa bayan ya kalamince ta, sannan ya sanya ta a salaƙo a cikin ofis ɗinsa. Lamarin da ya faru ne can a jami'ar Legas, wanda tuni Mr. Lecturer mai suna Dr. Okjobo ya gurfana a gaban babbar kotun jihar da ke zamanta Ikeja da tuhume-tuhume guda biyu da suka haɗar da fyaɗe da cin zarafin zakkewa. Laifukan da suka saba da sashi na 260 da kuma na 263 ɗaya cikin baka na kundin laifuka na jihar Legas wanda aka samu a shekarar 2015. Ɗalibar dai wacce aka sake sunanta ta ce malamin ya hilace ta ne, sannan mai afkuwa ta afku yayin da take bayar da shaida a gaban kotu. Akan lamarin ne dai muka tuntuɓi ƙwararren lauya nan mai zaman kansa a nan jihar Kano, Lawan Lawan Usman, don jin Ko me yasa ake zargin irin wannan lamari na wuce makaɗi da rawa kan faru, musamman a gurin waɗanda aka danƙawa amana?
Malam Abubakar Sabo, kamar yadda ka sani, wannan dambarwa ta maganar lakcarori ko in ce malaman jami'o'i da kwalejoji da har ma da malaman sakandare, magana ta neman 'yan mata da ɓata musu rayuwa abu ne wanda yake cin tuwo a ƙwarya a dukkan hukumomi a Najeriya. Wannan shi ya jawo ma har aka yi doka wadda ake kiranta Sexual Harassment of Student Prevention and Prohibition Bill 2025, ma'ana shekarar ta gabata aka yi wannan doka saboda ana ta samun wannan badakala ta bata 'yan mata a makarantu daban-daban. Idan muka kalli wannan kes na dokta da ake yi a ita babbar kotun jihar Lagos, lallai kes ɗin yana da wasu matsaloli, duk da cewar kowa ya san akwai adadin wannan rahotanni na wannan kisa-kisai da yake faruwa a makarantu a Najeriya. To amma matsala ce mai wahalar tabbatarwa a gaban shari'a.
Allah kyauta ya kuma shirya, mu kuma ya tsare mu da tsarewarsa. Bari kuma shirin ya dawo Kano, duk da dai nan ɗin ma babbar kotun shari'ar musulunci za mu leƙa da ke zamanta a Kumbotso. A nan kuma wani mutum ne mai suna Suleiman Adamu ya yi ƙarar wani mai unguwa mai suna Magaji Abba kan cewa ya sayan masa da gona wacce take garin Tafki a Kumbotsan. A zaman kotun na Litinin ɗin nan, kotun ta yi umarnin da a tsare mai unguwa Magaji a gidan gyaran hali kafin ranar 13 ga watan 5 na wannan shekara ta 2026 da muke ciki, duk da cewa ta sanya shi a hannun beli, amma bisa sharaɗin cewa sai ya kawo ɗan uwansa wanda zai gabatar wa da kotun katinsa na zama ɗan ƙasa da kuma rubutacciyar takarda daga wajen dagacinsu cewa shi mazaunin yankin ne. Sai dai a Litinin ɗin dai bai iya cika sharaɗin belin ba har sai da aka tasa ƙeyarsa zuwa dogon gidan. Allah ya kyauta ya kuma sa mu fi ƙarfin zukatanmu, kuma insha Allah za mu ci gaba da bibiyar wannan batu. Yanzu kuma sai rahotannin 'yan zazu ta cikin shirin Suda tare da ɗan zazu Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki.
Birkin abin hawan tafiyar waiwayen 'yan zazun a wannan rana zai fara tsayawa ne a kan rahoton ɗan zazu Yusuf Nadabo Ismail, inda ya zanta da shugaban hukumar samar da fasaha da ƙirƙire-ƙirƙire a nan Najeriya a yayin wani taron rabon kayan girki na zamani wanda gwamnatin tarayya ta ɗauki nauyi aka kuma fara ƙaddamar da shi a nan jihar Kano.
Sunana Khalil Halilu, ni ne CEO na ma'aikatar Naseni. Wannan taro da muka yi na empowerment wanda za mu taimaka wa mata da kuma sauran mutanen gari na'urar sola da kuma na girki wanda bai bukatan katako ko a ce an yayyanke bishiyoyi ana konawa. Wannan na'urori a nan Najeriya muka kirkira su a hukumar Naseni. Wannan program mun fara shi ne daga gida cibiya ta Kano. Mun samu beneficiaries sun kusa 2,000 da aka ba wannan abubuwa yau, kuma za mu ci gaba da yunkuri da tabbatar cewa ko ina a faɗin Najeriya an samar da wayannan na'urori.
To idan muka ƙara matsawa gaba kuma za mu sake tsayawa ne a kan rahoton ɗan zazu Adam Abubakar Indallahi, wanda ya kawo dangane da yadda al'ummar unguwar Wailari suka koka kan matsalar rashin tiransifoma, wadda suka ce sun kwashe sama da shekaru 3 suna fama da ita.
Maganar da ake yi, idan August ta shiga, mun shekara 3 ba mu ga wutan NEPA a unguwarmu ba. Mun yi duk iya ƙoƙarin da za mu yi na ganin cewa mun gyara, mun haɗa kuɗi, mun yi maganganu duk wani channel dai da ya kamata a bi na ganin an gyara wuta. Allah bai sa dai an waiwaye mu ba gaskiya. Ta kai stage ɗin da mutanen unguwa ma sun gajiya.
Ko muna roƙo ga shi wannan ɗan majalisa ya daure ya cika mana alƙawarin mu da yi, domin idan fa ba a yi ba to akwai ranar dawowa.
To mun kuma kawo muku rahoton wata zakakurar ɗalibar saukar karatun Alƙur'ani mai girma, mace mai kamar maza, wadda ta tashi ta ƙalubalanci maza a taron saukar dangane da yadda tafiyar karatun ta somo da ɗalibai maza da yawa, amma kuma daga ƙarshe suka tsallake suka bar karatun da ƙyar aka samu ƙwaya uku, a yayin da su kuma mata suka kai 23.
Gaskiya dai babu daɗi, saboda ya kamata a ce maza su ma suna ƙoƙari wajen jajircewa wajen yin wannan karatu mai albarka, saboda dukkanin wanda ya same shi ya samu duniyarsa kuma lahirarsa. Amma na rasa me yasa maza suke sanya mata suke musu nisa haka. Dukkanin wani karatu zaka je na hadda ko na islamiyya sai ka ga yawanci mata sun fi yawa. Wallahi abin nan yana min zafi, ina jin babu daɗi, saboda su ma mazan ma yan uwa ne gaba ɗaya. Ina roƙon yayye, ƙanne, dukkanin dai wannan Allah ya bashi iko ya yi ƙoƙari, ko bai sauke ba shi ma ya yi nisa, zai ji daɗi a rayuwarsa.
To akan batun dai mun yi ƙoƙarin lalubar ɗaya daga cikin maza guda ukun don jin ko yaya abin yake ga irin wannan ƙalubale da suke sha daga gurin mata, har ma aka samu wannan jajirtacciyar ɗaliba mace ta tashi ta ƙalubalance su, inda ya ce lalle abin baya rasa nasaba da yanda wasu mazan suke mai da hankali akan neman kuɗi.
Manya na unguwa ko malamai ana ƙoƙari ana so a jawo maza, to amma har ga Allah wani abu ne kawai yake rinjaya mu, sai ga mun zo gashi muna son karatun, to amma kawai lissafi ne mutum ya kaga ya zo ya zauna wai shi dan ban da kuɗi kawai ba zan karatu ba. Abin da yake cutar mu kenan.
To mun karkare da waiwayar shugaban wannan makaranta don jin irin ƙoƙarin da suke yi wajen ganin an samu daidaito tsakanin ilimin 'ya'ya matan da kuma ilimin mazan.
Lallai kam ya zama wajibi waɗannan ɗalibai su jajirce yanzu suka saka ɗan ba a cikin Alƙur'ani, domin wannan Alƙur'ani biye suka yi, ba sun kasance sun yi hadda ba ne. Mutum biyu daga cikinsu su ne suka haddace wani ɓangare na ciki.
To ai dama shi dai ilimi fitila ne mai haske duhun jahilci, wanda ake fatan su ma mazan za su ƙara zage dantse, domin dai bikin magaji baya hana yin na magajiya, kamar yadda neman kuɗin ba zai hana yin karatun ba. Mun tsaya iya haka. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, Baba Suda.
Daga rahotannin 'yan zazin sai kuma fannin mu na halittar jikin bil'adama tare da jakada Adam Abubakar Indallai.
Fannin namu na halittar jikin bil'adama a wannan makon zai yi duba ne akan yadda al'umma ya kamata su kula da bakinsu har ma da haƙoransu, wanda a yau za mu fara ne da sanin shin ko ma menene bakin tare da Dr. Mukutar Sale Abdulsalam da ke ɓangaren kula da cututtukan da suka shafi baki da haƙori da ke aiki a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Baki dai za mu iya cewa sassan jiki ne na halittan Ubangiji da yi wa duk wani ɗan adam da kuma wasu dabbobi da muke rayuwa a cikin duniyan nan. So muka duba yanayin baki, yana daga cikin sassan jiki da yake ɓangaren kai na cikin mutum ko fuska gaba ɗaya. Inda idan kana ganin mutum, abin da zaka fara gani shine zaka kalli fuskansa. In zaka kwatance da mutum, zaka yi kwatance da fuskansa. Idan zaka yi wani abubuwa da suka shafi haka duka, zaka yi kwatance da fuskan mutum. Yana ɗaya daga cikin abin da zaka gani ka suranta mutum da shi. So idan muka duba yana fuska kamar yadda na faɗa daga waje idan ka gan shi, sannan idan kuma ka shiga cikin bakin inda Allah ya mana halitta, za a iya samun ɗan bambance-bambance daga ɗan adam zuwa ɗan adam. Amma idan muka duba za mu gani daga waje, za mu ga cewa leɓɓai ne da na sama da na ƙasa suka rufe bakin daga waje.
To sai kuma wani makon za ku sake jin mu ɗauke da wani sabon maudu'in ta fannin namu na halittar jikin bil'adama tare da Dr. Muktar Sale Abdulsalam da ke aiki a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano da ke ɓangaren kula da cututtukan baki da haƙora a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano. Adam Abubakar Indallahi, Baba Suda.
Da kuma fannin namu na halittar jikin bil'adama ne za mu karkare shirin na wannan lokaci a madadin dukkanin abokan aiki da suka tallafa shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Tijjani Adamu ya sanya min idanu, Muzambil Ibrahim ya kasai jagora, Amina Ahmad Abbas ya sarrafa na'ura, ya kuma sada ni da ku, ni Abubakar Sabo da na gabatar nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan za a ci gaba da kasancewa lafiya.